Za na koyar da ku wani abu a lissafi da ake kira factors. Factor, ma'ana factor da yana nufin a Hausance abin da zai shiga ya fita ba tare da raguwa ba. So bisani kafin mu fara, ni dai sunana Ɗan Zaria. Wannan abin da zan muku ina kiran shi Ɗan Zaria Solution Hausa Version. Ma'ana koyar da lissafi a yaren Hausa. A factors na ce zan koya muku factors. Factor abin da yake nufi a Hausance shine namba ko kuma wani abu da zai shiga abu ya fita ba tare da ragowa ba. Yanzu misali in fara da 2. Menene zai shiga 2 ya fita ba tare da ragowa ba? 1, ɗaya zai shiga, sannan 2 ɗin ma za ta shiga. So factors ɗin 2 shine 1 and 2. Sai ka ɗauka 3. Menene factors ɗin 3? Shine 1 and 3. Namba ɗaya za ta shiga 3, sannan 3 ma za ta shiga 3 ba tare da raguwa ba, za ta shiga ta fita ba tare da raguwa ba. Sai 4, 4, 1 zai shiga 4, 2 zai shiga 4, and 4 ɗin ma za ta shiga 4 ɗin da kanta. Sai 5, 1 zai shiga 5, sai kuma 5 ɗin za ta shiga 5 ɗin da kanta. Sai kuma 6, 6, mai factor ɗin 6 akwai 1, akwai 2, akwai 3 and 6 ɗin da kanta. Sai 7, 8, 9, 10, wanda ba sai na muku ba, idan kuka zauna kuka yi nazari za ku gane. To yanzu tambaya na da nake muku shine, how many factors are there in 5? Ma'ana lambobi nawa ne za su shiga su fita 10 ba tare da ragowa ba? To bara in bar ku ku yi tunani a kai. Ok. To yanzu gashi nan an san ku, the factor of 10 is 4. Ma'ana lambobin da za su shiga 10 su fita ba tare da ragowa ba shine guda huɗu, wanda gashi ɗaya zai shiga, biyu zai shiga, biyar zai shiga, 10 ma za ta shiga kanta so ta fita so ɗaya. To dukansu idan kuka ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu, ma'ana 4 kenan. To ga tambaya na yanzu na number 4 ɗin nan, how many factors do we have in 4? Ma'ana lambobi nawa ne muke da su za su shiga su fita 4 ba tare da remainder ba? Ɗaya, biyu, uku, za mu iya cewa wannan uku ne. Sai na shida, lambobi nawa za su shiga su fita shida ba tare da raguwa ba? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, mun samu huɗu. To wannan shine factor. So a gabanin factor akwai abin da ake kira factorization, wanda shi zan muku a bidiyo na na gaba yanzu, ba sai an jima ba. Idan bara rubuta muku factorization. Shi za a baka namba ne da ya fiye ɗaya. Kaga wannan namba ɗaya na bayar, 2, 3 da sauransu, fiye da ɗaya, sai a ce to ka cire wa namban da za ta shige su ta fita ba tare da